Mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da kuma shafinmu na bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa gwamnatin Isra'ila ta ce ta ƙaddamar da wani yaƙi na diflomasiyya akan Iran a yayin da take nazarin mayar da martani kan hare-haren da aka kai mata. Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi Isra'ila da ci gaba da hana shigar da kayan agaji Gaza. A Najeriya, gwamnatin jihar Katsina da ke arewacin ƙasar ta rufe wasu gidajen mai da ake zargi da hannu wajen sayar da mai ga 'yan fashin daji da suka addabi jihar.
Wannan mai yana zuwa ne ga ainihin 'yan ta'addan daji. Mutanen da na daji, duk harin da za su kai, duk yawace yawacen da suke yi, suna yi ne fa akan babura. Kuma babu inda za ka gan su a gidajen mai suna sayan mai.
A jamhuriyar Nijar, wasu matasan da suka ci jarabawan ofishin ministan harkokin wajen ƙasar sun yi kira ga hukumomi da su zurfafa bincike kan batun maguɗi da ake zargin ya wakana a lokacin jarabawar.
In dai aka yi bincike aka ga a cikin aikin da aka yi akwai kuskure, sai a kai ma ita babbar kotu da ake ce ma Procureur de la République. Shi ke kirawo mutanen wanda aka tabbata da suna da abin nan, su zo su bayyana nasu bayani, a diba a gani har da gaske ne sun yi kuskure.
To za kuma mu leƙa Ghana, inda gwamnatin ƙasar ta kasa cima matsaya da wasu masu ba da rance a kan ƙoƙarin da take wajen sauya fasalin biyan bashin da ake binta. Amma kafin nan sai Aisha Sharif Baffa ta karanto mana labaran duniya.
Gwamnatin Isra'ila ta ce ta ƙaddamar da yaƙin diflomasiyya a kan Iran a yayin da take nazarin mayar da martani game da harin makami mai linzami da na jirage marasa matukan da aka kai mata. Ministan harkokin watan Isra'ila, wato Israel Katz, ya rubuta wa ƙasashe fiye da 30 wasiƙa inda ke kiran da a ƙaƙaba wa Iran takunkumi akan shirinta na makami mai linzami. Kazalika cikin wasiƙar yana son ƙasashen su ayyana sojojin juyin juya halin Iran a matsayin 'yan ta'adda.
Israeli leaders appear to have concluded that to deter Iran effectively,
Wakilar BBC ta ce shugabannin Isra'ila sun yanke hukuncin cewa don takawa Iran birki, dole ne su mayar da martani akan harin da aka kai musu. Ƙasashen ƙawayen Isra'ila daina nanata kiransu akan Isra'ilan da ta kai zuciya nesa sannan kuma ta guji yaɗuwar rikici a yankin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi Isra'ila da ci gaba da amfani da wasu dokokin da ba su kamata ba wajen hana shiga da kuma rarraba kayan agaji a Gaza. Mai magana da yawan ofishin kare haƙƙin ɗan adam a majalisar, wato Ravina Shamdasani, ta kuma soki rundunar sojin Isra'ila da lalata ababen more rayuwar fararen hula. Tun da farko majalisar ta nuna damuwa akan karuwar tashin hankali a gabar yamma da kogin Jordan, inda ta buƙaci sojojin Isra'ila da su kawo ƙarshen abubuwan da suke aikatawa a wajen. Ɗaruruwan Yahudawa ne ke zaune a wajen suke afka gidan Falasɗinawa wanda ke gabar yamma da kogin Jordan, inda har suka kashe mutum biyu bayan kisan wani matashi ɗan Isra'ila. An ƙaddamar da gagarumin kwashe mutane a wasu ɓangarorin da ke arewacin Kazakhstan saboda ambaliyar ruwa. Dubban mutane ne suka bar muhallansu, yayin da wasu daga cikinsu kuma suka koma gidajensu. To amma duk da haka ana tsammanin ambaliyar daga kogin Ural, wanda duwatsun kankara suka narke, za su sake tumbatsa. Tuni hanyoyin da ake samar da ruwan sha suka lalace. Jami'ai a wasu yankunan Rasha sun yi gargaɗin cewa za a fuskanci ambaliyar ruwan da ba a taɓa samun irin ta ba a tarihin ƙasar. Gwamnan yankin Tyumen ya buƙaci mazauna wajen da su hanzarta barin wajen ba tare da ɓata lokaci ba.
Вчера пришел уточненный прогноз от Росгидромета. В нем сообщается,
Ya ce a jiya na samu labari daga wajen masu hasashen yanayi cewa za a iya fuskantar ambaliya mai muni a wasu wurare da dama. Don haka nake baku shawara akan ku bar wajen. Tuni kuma aka buƙaci mutanen da ke zaune a wuraren da ake ganin ambaliyar za ta shafa da su bar wajen su koma wajen da 'yan uwansu suke zaune, wuraren da babu barazanar ambaliyar ruwan. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Fiye da mutum 40 ne aka tabbatar sun rasa ransu kawo yanzu a Pakistan bayan wani mamakon ruwan sama da aka shafa mako guda ana yi. Ruwan ya shafi gidaje da hanyoyi.
Four members of one family, including a baby, who were sheltering
Wakilar BBC ta ce wasu 'yan gida ɗaya su huɗu, ciki har da jariri, da suka fake a gidansu saboda mamakon ruwan sun mutu bayan da rufin gidan da suke ciki ya rubta a kansu. Kazalika tsawa ta kashe mutane fiye da 20. Mamakon ruwan saman ya haddasa ambaliyar ruwa wadda ta lalata tashoshin wutar lantarki da dama. A Balochistan, inda gwamnati ta ayyana dokar ta ɓaci, an rufe makarantu.
Hukumar agajin gaggawa ta ƙasar ta yi gargaɗin fuskantar zabtarewar ƙasa da ambaliyar ruwa a yayin da ake hasashen fuskantar ruwan sama mai ƙarfin gaske nan da kwanaki masu zuwa. Faɗa ya ɓarke a Habasha tsakanin 'yan tawayen yankin Tigray da na Amhara a wani yanki da ake takaddama a kansa. Dukkan ɓangarorin na ikirarin cewa yankin na Raya Alamata da Amhara ta ƙwace lokacin yaƙin basasar ƙasar na baya-bayan nan nasa ne. Faɗa ne da ya ɓarke wanda ba a fiye samun irinsa ba tun bayan da aka cimma yarjejeniyar zaman lafiyar ta kawo ƙarshen faɗan da aka yi tsakanin gwamnatin ƙasar da kuma 'yan tawayen yankin Tigray. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Aisha Sharif Baffa da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu faro ne daga Gabas ta Tsakiya, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi Isra'ila da ci gaba da daƙile shigar da kayan agaji Gaza. Mai magana da yawun ofishin kare haƙƙi na majalisar, Ravina Shamdasani, ta kuma soki yadda sojojin Isra'ila ke ci gaba da lalata ababen more rayuwa na fararen hula. Tun da farko dai majalisar ta bayyana rashin jin daɗin ta kan karuwar tashe-tashen hankula a yankin gabar yamma da kogin Jordan da aka mamaye, inda ta yi kira ga sojojin Isra'ila da su kawo ƙarshen goyon bayan da suke baiwa Yahudawa 'yan kama wuri zauna a hare-haren da suke kaiwa a yankin. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Isra'ila na yin kira da a kafa takunkumai akan ayyukan makamai masu linzamin ƙasar Iran bayan da ta kaddamar da harin bazata akan yankinta. Makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da dama ne dai aka harba daga ƙasashen Iran da Iraki da Siriya da kuma Yemen zuwa cikin Isra'ila a ranar Asabar, a yayin da Isra'ila da ƙawayenta suka kakkaɓo akasarinsu. Tehran ta ce harin wani martani ne ga hari ta saman da Isra'ila ta kai akan ofishin hulɗar jakadancinta da ke ƙasar Siriya a ranar 1 ga watan Afrilu, wanda ya hallaka mutane 13. Tun bayan barkewar yaƙin Isra'ila a Gaza a watanni 6 da suka gabata, Isra'ila ta ƙara faɗaɗa kai hare-harenta a ƙasar Iran a bisa dalilan da ta bayyana cewa tana tallafawa ƙungiyar Hamas da makamai. A halin da ake ciki a Gaza, dakarun Isra'ila sun fara gudanar da ayyukan soji a garin Beit Hanun da ke arewa maso gabashin zirin Gaza. Ɗaruruwan Yahudawa 'yan kama wuri zauna sun banka wa gidajen Falasɗinawa wuta a gabar yammacin kogin Jordan a cikin ƙarshen mako, tare da hallaka mutane biyu bayan kisan wani matashi Bayahudi. Birtaniya na gudanar da aiki tare da ƙawayenta wajen ganin an magance ci gaba da bazuwar tashin hankalin bayan harin da Iran ta kai wa Isra'ila a cikin ƙarshen mako, a cewar mai magana da yawun Firaministan Birtaniyar Rishi Sunak. A ranar Litinin ne dai Mr. Sunak ya shaida wa Majalisar Dokokin Birtaniyar cewa zai mara wa Isra'ila baya tare da yin kira ga duka ɓangarorin biyu da su yayyafa wa wutar ruwan sanyi.
To gaida Bilkisu Babangida. Yanzu kuma sai Najeriya, inda gwamnatin jihar Katsina da ke arewacin ƙasar ta rufe wasu gidajen mai da ake zargi da hannu wajen sayar da mai ga 'yan fashin daji. Hakan da ya biyo bayan wani samame ne da kwamitin aiki da cikawa mai sa ido kan hauhawar farashi da zirga-zirga ya kai kan gidajen man, inda har aka cafke mutane 10. Jihar ta Katsina dai ta jima tana fama da hare-haren 'yan fashin daji da kuma garkuwa da mutane. Ga rahoton Habiba Adamu.
Gwamnatin ta jihar Katsina ta ce ta samu bayanan sirri waɗanda suka nuna cewa gidajen man na sayar da man fetur ba bisa ƙa'ida ba, inda suke fitar da shi ta wata hanyar da doka bata amince da ita ba. Abdullahi Aliyu Yar'adua shine daraktan watsa labarai na ofishin sakataren gwamnatin jihar, kuma mai magana da yawun kwamitin aiki da cikawa akan hauhawar farashi da zirga-zirga da abinci. Ga abin da ya shaida mini ta waya.
Su waɗannan gidajen mai sai aka same su da cewa baya gama cewa suna zuba shi a mazubin da bai dace ba ɗin, kamar irin jarkoki, kamar ledoji haka irin na zuba ruwan leda ɗin na pure water, suna zuzzuba ma mutane, ana kukkullawa, ana saka cikin buhunna, wasu kuma ana ɗora akan babura, waɗansu kuma ana ɗora cikin motoci ana tafiya da su. To kuma waɗannan abubuwan ana yin su a lokutan da suka saba ma al'ada, ko tsakar dare har zuwa asuba. To bincike da jami'an tsaro suka yi na sirri sai suka tabbatar da cewa wannan mai yana zuwa ne ga ainihin 'yan ta'addan daji. Mutanen da na daji duk harin da za su kai, duk yawace-yawacen da suke yi, suna yi ne fa akan babura. Kuma babu inda za ka gan su a gidajen mai suna sayan mai.
To kamar alal misali, a waɗanne gidajen mai ya shafa, kuma wani mataki aka ɗauka?
A zagayen da shi wannan kwamiti ya fita bisa rahoton da ya zo su yi, an samu gidajen mai guda uku, kuma a lokacin da aka kai wannan samami tare da dukkan jami'an tsaro waɗanda suke mambobi ne na wannan kwamiti, an samu kama mutum 10 waɗanda ma'aikata ne na gidan man.
Kuma jami'an tsaro sun tafi da su domin ci gaba da gudanar da bincike.
Wani zai mamakin ya ɗauke ku wannan tsawon lokaci kafin a ce kun kai ga gano wannan sha'ani a jihar Katsina.
Wato ba wai an yi jinkiri ba ne, wajen san lokacin da mataki aka ɗauka, kowane salo ko kuma kowane lokaci akwai abin da ake lura da shi. Farko dai sai ka tantance menene ne zahiri, wanda in ka kama mutum ma da laifi ko kana zargin shi da laifi, ai sai ka tabbatar da shaidu, sai ka je kotu, sai an tabbatar da cewa lallai abin nan yana da alaƙa da 'yan ta'addan nan.
Inda ya ƙara da cewa an rufe gidajen man uku a lokacin samaman na jiya har sai an kammala bincike. Sai dai na tuntuɓi ɗaya daga cikin masu gidajen man da ake zargi, da shi ma ta waya ya bayyana mini cewa.
To gaskiya wannan magana ina mai tabbatar maki da cewa ba gaskiya ba ce ba abin da ake zargin mu da shi. Ba abin da zai sa mu kawo mu garin mu rashin zaman lafiya.
To amma baka ganin ta yiwu watakila tunda kai mai gidan mai ne da cikin ma'aikatan ka iya samun waɗanda suke aikata wannan abin da ake zargi da su?
Ai ko da wani lokaci za a tadda mu wurin, kuma su kamar jami'an tsaron da ke wuraren sun san irin ƙoƙarin mu da muke badawa kan maganar tsaron jihar Katsina. Ni da kaina na hita, mutum ya zo ya sha mai da babur, ya hita da wata ƴar jikka haka, na ga ban aminta da shi ba, ban yadda da shi ba. In aka je DSS office za a tadda wannan abun. Ni na bi shi, mutum biyu ne muka taushe su muka kama su. Yaya za mu zo mu wannan abun?
To akwai zargin da ake magana cewa wannan man ma fa ana sai da shi ne a wasu lokutan da ba su dace, kamar cikin dare da asuba. Baka ganin watakila akwai ƙanshin gaskiya?
Kin ga kamata a ce sun zo cikin daren sai su tabbatar da in ana yi. Ko su da suka zo ai da rana suka zo. Kuma da suka zo ko marhin jarka ba su tadda mu da shi ba.
Ya kuma bayyana cewa a shirye suke su amsa gayyatar gwamnatin kan binciken akan lamarin. Gwamman mutane ne da suka rasa rayukansu sakamakon hararen 'yan bindiga a jihar ta Katsina, inda matsalar ta fi kamari a wasu ƙauyuka, yayin da da dama ke ci gaba da kasancewa a hannun masu garkuwa da su. Habiba Adamu, BBC Hausa a Abuja a Najeriya.
To daga matakan tabbatar da tsaro a Katsina sai kuma batun inganta noma a jihar Jigawa, duk da arewa maso yammacin Najeriya, inda ƙwararru daga Bankin Duniya da kuma jagororin shirin bunƙasa noma suka ƙaddamar da gwajin shirin asusun sabata juyata tsakanin al'ummomi, wanda ɗaya ne daga cikin shirye-shiryen inganta rayuwar al'ummomi a ƙarƙashin gidauniyar ACReSAL mai bunƙasa harkokin noma da ke jure sauyin yanayi. Nan gaba ne kuma za a tallafa wa ƙungiyoyi da bashi mara ruwa don bunƙasa harkar noma. Alhaji Yahya Muhammad Uba shine shugaban shirin ACReSAL a jihar Jigawa. Ya ce duk ƙungiyar da aka baiwa bashi za ta mayar da shi bayan wata 5 don wata ƙungiyar ta samu ta amfana. Ga ƙarin bayanin da yawa Zaharaddin Lawan.
Wani shiri ne na musamman da aka ƙirƙiro shi domin a ba da tallafin bashi mara ruwa ga manoma domin su yi amfani da wannan kuɗi cikin sauƙi, kuma su juya su yi amfani da shi wajen harkokin noma don bunƙasa tattalin arziki da kuma samun abinci. Wani ɓangare kuma iyayenmu mata su yi amfani da shi wajen sana'o'insu na gida, misali kamar casar shinkafa, yin ƙuli-ƙuli da sauran sana'o'i dai wanda zai inganta harkoki na rayuwa da zamantakewa na al'umma.
Kamar mutum nawa ne ake sa ran za su amfana da wannan tsari na tallafa su 'yan ƙungiyoyi ɗin?
Kowace ƙungiya ana buƙatar mutum 25 biyar, kuma a kowane gari ana buƙatar ƙungiya aƙalla 10. To kaga in ka lissafa 10 sau 25 za ka ga aƙalla ba a ƙasar ba zai baka 250, kuma a kowane abun in aka in kai sau 10 kuma zai baka 2,500. Wannan kaga in ka lissafa kuma aƙalla ba a ƙasar wajen mutum 2,000. Wannan abu ne na gwaji, za a yi shi ne a ƙauyuka guda 70 da ke faɗin jihar Jigawa. Wannan gwaji ne insha Allah.
Suna cewa ƙwararru sun ziyarci waɗannan ƙauyuka biyu haka, sun gana da su waɗanda za su amfana da shirin. Me suka gane wa idonsu?
To alhamdulillah, gaskiya za mu yi Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama da iko, saboda jami'an daga Bankin Duniya da kuma shugabanni na ƙasa sun ziyarci wannan garuruwa na Gamsarka da kuma da biya ƙaramar hukumar Auyo da kuma ƙaramar hukumar Ringim, sun gane idanunsu irin shirye-shirye da kuma training da muka ba wannan manoma da kuma su kansu manoman da mata da ƙungiyoyin mata, wani irin shiri suka yi domin karɓar wannan bashi. Kuma alhamdulillah, a dukkan alamu kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kowa ya tafi ya ji daɗi, wasu suka duk wani ƙa'idoji. Yanzu kawai abin da muke jira insha Allah a sahale wasu mu fara ba da wannan bashi nan ba da daɗewa insha Allah.
Duk ƙungiya ɗaya za ta samu nawa haka da kuma amfanin gona ko iri haka?
To Allah da a wannan shiri, Allah da a kowace yanayin gari da muka ɗauka za a samu dala 2,500. In ka yi converting ɗin dala a matsayin naira, aƙalla ba ƙasar ba wajen miliyan 25 kenan.
Duk ƙungiya kenan?
Dukkan ƙungiya kenan, kuma duk gari in kuma gari ya danganta da ƙungiyar suke ƙarshen wannan gari, su kuma su rarraba su kasafta shi ya kowace ƙungiya ƙungiya. A yadda suka ji daɗi kuma suke mana alƙawari, kowane lokaci daga yanzu bayan sallah za a iya samun wannan kuɗi a ba ƴan ƙungiyoyin Allah da cikin wannan wata na Afrilu muke sa ran insha Allah.
Ana cewa kun horar da waɗannan ƙungiyoyi dabarun noma na zamani, kamar ya yake shi wannan noma?
Noma ne wanda ake so a yi amfani da ingantaccen iri. Dama can kafin mu yi wannan ɗin muna da masana da kuma ƙwararru wanda aka zaƙulo manoma wannan shiyoyi guda biyu, aka ba su horo na musamman a garin Hadejia da kuma garin Ringim. Wannan Allah cikin ikonsa an koya musu noma na zamani, noma don riba ba don cin abinci ba. Sannan kuma noma don amfani da iri mai inganci wanda yake jurewa yanayin hamada kuma wannan yanayin canjin yanayi da ake ciki a yanzu. Saboda haka abubuwa ne wanda da kuma da wanda zai yake yin ɗaukar yanayin ƙarancin ruwa da kuma yanayin iska da kuma yanayin zafi. To abubuwa ne a dunƙule masana da ƙwararru suka zo suka zaƙulo su don a aiwatar da wannan shiri Allah da a cimma buri domin samun abinci mai inganci a jihar Jigawa.
Za ku ba su irin ne haka ko kuwa?
A'a, mun yi horo na musamman, muna so mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da ma'aikatar da take kula da ba da iri na ƙasa mai inganci domin samun irin, saboda mun horo muka bayar kuma mun buɗe musu hanyar ne da za su samu. Su kuma wannan hukuma masu wannan iri za mu buɗe musu hanyar da su manoma za su siya a wajen su kuma su yi amfani da shi domin cimma burin abin da aka sa gaba.
To Alhaji Yahaya Muhammad Uba kenan, shugaban shirin ACReSAL a jihar Jigawar Najeriya. To yanzu ƙarfe 3:15 a Najeriya da Nijar. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba shirin za mu je Kamaru, inda shugaban ƙasar ya baiwa maniyata aikin hajjin bana tallafi na musamman. Amma kafin nan bari mu leƙa Nijar, inda wasu matasan da suka ci jarabawan ofishin ministan harkokin wajen ƙasar suka yi kira ga hukumomi da su zurfafa bincike kan batun maguɗi da ake zargin ya wakana a lokacin jarabawar da aka gudanar a baya-bayan nan. Kimanin mutane 61 ne aka ce sun ci jarabawar, amma an dakatar da sakamakonsu bisa zargin tafka maguɗi a lokacin jarabawar. Tchima Illa Issoufou ta duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ta aiko mana.
Su kimanin 61 ne matasan da suka ci jarabawar ta ofishin ministan harkokin wajen ƙasar ta Nijar kafin wata jarida ta bankaɗo cewa an tafka maguɗi a jarabawar, inda jaridar ta ce an sa sunayen wasu na daban da ba su suka ci jarabawar ba. Hakan ne dai ya sa hukumar lokacin da ke kula da cin hanci da rashawa shiga cikin batun domin gudanar da bincike don gano takamaimai abin da ya faru. Abubakar Khalifa Sidi Muhammad na daga cikin masu magana da yawun matasan, ya ma manema labarai ƙarin bayani kan wannan batu, yana cewa.
In aka samu irin wannan, akwai HALCIA wadda ke kula da duk abin da ya shafi cin hanci da rashawa a cikin ƙasa, ta sa hannu cikin jarabawa tamu. Muka ce to mu hankalin mu bai tashi ba. Mu sa ido mu bar su su yi aikin su. In dai aka yi bincike aka ga a cikin aikin da aka yi akwai kuskure, sai a kai ma ita babbar kotu da ake ce ma Procureur de la République, shi ke kirawo mutanen wanda aka tabbata da suna da abin nan su zo su bayyana nasu bayani, a diba a gani har da gaske ne sun yi kuskure. In kuma sun yi kuskure, doka ta buge su. To in kuma babu komi, ita wannan takarda sai a kai ta wurin fada shugaban a ƙasa a aji. Yanzu shi sai ya ba da umarni ya ce to ko a tsanantar da binciken ko kuma iya wannan mutanen ba su yi komi ba, a kira su fara aiki. To a misali dai yanzu dai mun yi shekara guda muna jira, mun san da takardar nan an kai ta fada shugaban ƙasa an aji, har yanzu dai abin da ke cikin takardar nan ba mu sani ba menene.
Sani Abdulrahman ya ƙara bayani kan hanyoyin da matasan suka ce sun bi don ganin an sa su cikin haƙƙinsu, sai dai haƙarsu ta kasa cimma ruwa.
Cikin 'yan uwanmu muka sa wa'yansu su wakilce mu, su je su bi hanya, su bi sau da ƙafa su ga wai takardun nan namu ina ake akan zancen, ina aiki ya kai don mu kama aiki. To su wakilan namu da suka je suka aje wasiƙa a ma'aikatan gwamnati, har wasiƙa biyu na neman suna son su ga ita minista. To har yanzu dai zancen ga da muke muku ba mu samu amsa ba. Bayan haka nan suka aje wasiƙa a ministan mai kula da harkokin waje na cewa shi ma suna son su tattauna da shi don su ji. Bai ba mu amsa ba.
Daga ƙarshe Abubakar Khalifa Sidi Muhammad ya yi fatan ganin hukumomin ƙoli na wannan ƙasa sun ji wannan koke nasu ta hanyar manema labarai.
Tunda nan muka yi duk dai inda manyan ma'aikatocin gwamnati suke, mun aje takarda ta a fito a kwatanta mana cikin wani hali muke, ba mu samu amsa ba. Muka ce to mu kira ku ku shaida ma masu mulkin mu su san to ai gaskiya cikin jama'a su akwai wanda aka tauke shacin su. Dan Allah dan Annabi, mu ba alfarma ce muke nema ba, a tabbatar da gaskiya inda take.
Matasan dai sun ce a shirye suke Fuskanci shari'a in har an kama su da laifi game da wannan jarabawa, in ko ba haka ba a ba su dama su kama aikinsu, inda suka ce a dubi halin da suke ciki, da dama daga cikinsu na da iyalai kuma sun rabu da tsohon aikinsu bayan an ayyana su a matsayin waɗanda suka ci jarabawar. Tchima Illa Issoufou, BBC Hausa a Jamhuriyar Nijar.
Yanzu kuma sai mu nufi Ghana, inda gwamnatin ƙasar ta kasa cimma matsaya da masu ba da rance a ƙoƙarin da take yi wurin sauya fasalin biyan bashin dala biliyan 13 da ake binta. A yanzu dai masu ba da lamuni sun dakatar da duk tattaunawa da suke yi da jami'an ƙasar, saboda a cewar su buƙatar ƙasar ta saɓa wa ƙa'idojin asusun ba da lamuni kan biyan bashi. Sai dai ana ganin wannan zai kawo cikas ga ƙoƙarin da ƙasar ke yi wajen biyan bashin da ake binta. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Bayanai take cewa tsaikon da aka samu a tattaunawar da ake yi tsakanin gwamnatin Ghana da masu ba da rance babban koma baya ne a ƙoƙarin da ƙasar ke yi wajen ganin ta biya bashin da ake binta. Ko da yake a shafinsa na X, ministan kuɗin ƙasar Mohammed Amin Adam ya ce gwamnati ta cimma matsaya ta wucin gadi da wakilan masu ba da rance, amma sun faɗa musu cewa akwai buƙatar ganin sun yi wasu gyare-gyare domin su iya cimma sharuɗan da asusun ba da lamuni na duniya wato IMF ya gindaya musu. Haka kuma ministan ya ce za su ci gaba da tattaunawa har sai sun cimma matsayar da bata yi hannun riga da manufofin asusun ba da lamuni na IMF ba. Ta a watan Maris da ya gabata ne ɓangarorin biyu suke tattaunawa da juna. A ƙarshen shekarar 2022 ne Ghana ta kasa biyan bashin dala biliyan 30 da ake binta yayin da ta fuskanci durƙushewar tattalin arziki. Ko da yake a yanzu tattalin arzikin ƙasar ya fara farfadowa, inda alƙaluma sun nuna cewa tattalin arzikin ƙasar ya bunƙasa da kashi 2.9% a bara, wanda wani abu ne da ya wuce hasashen da asusun ba da lamuni na IMF ya yi akan cewa tattalin arzikin ƙasar zai bunƙasa da kashi 2.3%. Sai dai wasu suna ganin wannan tsaiko kan iya kawo cikas ga ƙoƙarin da ƙasar ke yi wajen biyan bashin da ake binta tare da tayar da komaɗar tattalin arzikin ƙasar.
To a gaida Raliya Zubairu, yanzu kuma sai mu nufi Kamaru, inda shugaba Paul Biya ya amince da baiwa maniyatan ƙasar tallafi da zai taimaka musu wurin biyan kuɗin aikin hajjin bana. Gwamnati dai ta amince da kuɗi sefa miliyan 156 ga maniyata fiye da 4,000 da suka yi rajista. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
A wani mataki na rage wa maniyyata nauyin ɗaukan ƙarin farashin kujera zuwa saukar da faralin aikin hajji a kowace shekara, Shugaban ƙasa Paul Biya a bana ma ya sake ware wasu kuɗaɗe domin taimakawa maniyyata da su a matsayin tallafi. Kuɗaɗen da yawansu ya kama miliyar 1 da miliyan 560 na sefa, za a raba su ne tsakanin maniyyata 4,188 waɗanda suka yi rajista ta ɓangaren gwamnati. Ba sa cikin wannan lissafin. Har ila yau kuma shugaban ƙasa ya sake ba wa kowane maniyyaci daman shigowa da lita 5 na ruwan zamzam ba tare da biya ba, ballantana kuma samun tsangwama daga wurin wani jami'in tsaro ko na duwani. Alhaji Abubakar Nadaniya, mamba a cikin hukumar kula da jin daɗin alhazai, ya yi bayani game da yadda maniyyata za su ci gajiyar wannan tallafin.
Tallafin bana inda yake ya ce za a buɗe gishe a kowane aeroport da za a mayar ma alhazai da kuɗin su, wato da ya hau na ƙari, wato shine wannan kuɗi shine jaka 200 da jaka 70. Tallafin bana kenan ya bambanta da wancan tallafin baya, don a bayan idan mutum dama ya zuba kuɗi shi eja ne zai mayar mishi da sauran kuɗin ƙarin da ta yake kai. To amma bana ba haka ba ne. Bana banki ne za zuwa buɗe asusunta a aeroport kuma mayar ma mutane da wannan kuɗin. To shine bambancin tsarin bana.
Yin haka kuma zai nuna cewa shekara 3 kenan a jere kuɗin kujera zuwa aikin hajji ake yi mata ƙari, amma kuma shugaban ƙasa na ɗaukewa maniyyata ƙarin. A bara dai maniyyata 3,165 ne suka samu saukar da faralin aikin hajji ta ɓangaren gwamnati kenan, saboda haka a bana an samu ƙarin 1,023, ko da yake kuma ɗaukacin maniyyatan banan sun kai sama da 5,000 idan aka haɗa da maniyyatan da suka yi rajista daga ɓangaren 'yan kasuwa. Wannan jimillar kuma ta yi ƙasa idan aka kwatanta da kujeru sama da 10,000 da mahukunta a Sa'udiyya suka ware wa Kamaru. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To.
Yanzu kuma sai mu koma Najeriya, inda likitoci a ƙasar suka fara bayyana ra'ayoyinsu kan umarnin da wasu hukumomin ƙasashen Afirka, ciki har da Najeriya, suka bayar na dakatar da amfani da wani maganin tari na Benylin na yara da ke ɗauke da wani sinadari da ke iya yin kisa. Hukumar Lafiya ta Duniya dai ta danganta maganin da mutuwar yara 66, kuma ta ce ta gano tsananin gubar da ke cikin maganin. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Likitocin yaran a Najeriya irin su Dr. Malik Adamu Suleiman na asibitin makarantar sojoji wato NDA da ke Kaduna ya ce dakatar da maganin abu ne da aka ɗauke shi akan lokaci domin irin haɗarin da zai jefa rayuwar yara masu yawa. Haka zalika Dr. Malik ɗin ya ce sinadarin da aka gano da ya janyo dakatar da amfani da maganin an zuba shi ne fiye da kima, wanda ya ce hakan babbar illa ne.
Hakan ya yi kyau saboda kowace ƙasa ana so ta kula da lafiyar al'ummata. To shi wannan sinadarin sunan shi diethyl glycol. So ya yi yawa fiye da kima yadda aka gani a ciki. To shi sa ƙasashe sai aka ce to bari a dakatar da shi na wani lokaci a gani.
To kamar waɗanne irin sinadarai ne a cikin maganin tari na yau da kullum da tarin na yara?
Wani lokaci wasu magungunan za ka ga akwai diphenhydramine, wasu ana sa wani sinadari ana ce mashi menthol, wasu za ka ga ammonium chloride, wasu za ka ga dextromethorphan, ya danganta. To amma a shi wannan Benylin ɗin diphenhydramine ne, akwai kuma wasu sinadarai wanda suke taimaka ainihin shi maganin ya yi aiki.
To kamar waɗannan sinadarai da ka faɗa na da suke cikin maganin tari da aka saba sha, suna da wata illa ga lafiyar yaran?
Eh, to ba su da illa fa sai abin da za a ce.
Har ila yau Dr. Malik Adamu Suleiman ɗin ya yi ƙarin bayani kan irin illolin da wannan sinadari da aka gano ke da shi ga lafiyar yara.
Illa shi yakan sa amai, yakan sa gudawa, yakan sa ciwon kai, yakan shafi ƙoda, wani lokaci ma haka har mutuwa yakan kai saboda sinadarin level ɗin shi ya wuce yadda ake so a cikin maganin.
Me yasa a lokuta da dama likitoci ba kwa rubuta wa yara maganin tari?
Dalili shine yawanci in yaro yana tari virus ne, to shi wannan da kanshi abin yake sauka. Wanda zai iya sa su jijjiga ko rashin bacci ko bushewar maƙogwaro. Akwai abin da ma ƙila ba a sani ba sai daga baya in ya zo ya faru.
Wannan dai na zuwa ne bayan da wasu ƙasashe biyar suka yi kira da a daina amfani da maganin tari na Benylin Pediatric bayan wasu gwaje-gwaje da suka nuna cewa tarin maganin na ɗauke da sinadarin diethylene glycol mai guba da ka iya yin kisa cikin hanzari, wanda hakan ya sa a makon da ya gabata hukumar kula da magunguna ta Kenya ta sanar da hana amfani da wani rukunin maganin tarin na Benylin Pediatric, wanda hakan ya biyo bayan makamanciyar sanarwa da hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta Najeriya NAFDAC ta fitar. Tun daga shekara ta 2022 ne dai sinadarin na diethylene glycol ke da alaƙa da mutuwar yara da dama a ƙasashen Gambia da Uzbekistan da Kamaru, kuma yana ɗaya daga cikin mummunar guba mafi muni a duniya. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Yanzu kuma sai mu nufi ƙasar Denmark, inda gobara ta tashi a gidan musayar hannun jari na Copenhagen, wanda shine ɗaya daga cikin gine-gine mafi tarihi a ƙasar Denmark. Gobarar da ta yi sanadiyar ruftawan shahararren rufin ginin, amma dai mutane sun ƙoƙarin taimakawa wurin kwashe kayayyakin tarihi da ke cikin ginin zuwa fadar Christiansborg da ke kusa da shi. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Wani shaida ya ce ya hangi harsunan wuta tsawon mita 70 a yayin da hayaki ya turnike. Wurin ayyukan gine-ginen wanda ke kewaye da katakwayen da aka kakkafa don gudanar da ayyukan sabunta gine-ginen nan ne inda cibiyar ciniki ta ƙasar Denmark take. Jacob Betsot Anderson daga hukumar kashe gobara ta birnin Copenhagen ya shaida wa manema labarai cewa an samu nasarar fitar da duka allunan zane-zanen da ke cikin ginin.
For the rest of the day, now we're going to make sure that we have the fire completely under control, and then we'll make sure that
Ya ce za mu tabbatar da ganin mun shawo kan gobarar ga baki ɗaya a iya tsawon wannan rana. Kana za mu tabbatar da mun kashe wutar gaba ɗaya, don haka za mu tsaya a nan har na tsawon sa'o'i 24, na yi amanna. Duka allunan zane-zanen da sauran kayayyaki masu daraja da ya kamata mu fitar daga cikin ginin duk mun fitar da su.
Possible to save from the building has been saved.
Ya kuma ƙara da cewa duka waɗanda ke cikin ginin sun samu ficewa, kana mutane sun yi ta ruguguwar tserar da wasu daga cikin zane-zanen masu ɗimbin tarihi.
Har yanzu dai ba a gano musabbabin tashin gobarar a Copenhagen ba, amma masu ayyukan ceton gaggawa sun ce katakwayen da aka kakkafa sun haifar da ayyukan nasu gagarumin cikas. Akasarin sassan ginin sun samu mummunan ta'annati daga tashin gobarar, wanda mahukunta suka ce ta fi tsananta a wajen hasumiyarsa.
To gaida Bilkisu Babangida. To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu wanda Abdul Halilu ya shirya, sai kuma Fatawul Muhammad da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu wuni lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.